Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Dan majalisar tarayya ina tabbatar ma cewa babu wani abu da ya karamar hukumar Gwale.
Duk abin da ake a Kumbotso idan mu yana kai.
An yi sulhu ne a wajen Alai Talle mai unguwa a fadarsa ta Sardaunar Tarauni.
Ka bar irin mutanen da aka hana kai baka yi alheri ba, ka ƙi ka yi alheri, wa'annan ba magana su muke yi ba.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin siyasa Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran shugabancin al'umma tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasar bisa tsari na demokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tafikar da ƙasa ya sahale. Har yanzu dai za a iya cewa tsugunna ba ta ƙare ba a tsakar gidan jam'iyyar PDP, musamman tun bayan da rikicin yarin caɓe tsakanin wasu mabiya jam'iyyar da kuma shugabanta na ƙasa Mr. Uche Secondus. Sai dai kuma a wannan gaba za a iya cewa ta faru ta ƙare wai a ta 'yan Hausa an yi wa mai dami ɗaya sata. Domin kuwa wata babbar kotu a jihar Rivers da ke kudancin wannan ƙasa ta dakatar da Uche Secondus daga matsayin shugaban jam'iyyar. Rahotanni dai sun bayyana cewa wasu mambobin jam'iyyar biyu ne suka garzaya gaban kotun da neman ta hana Secondus ayyana kansa a matsayin shugaban jam'iyyar ko kuma jagorantar al'amuranta, bukatun da kotun ta amince da su. Rikicin dai ya ƙara rincaɓewa a jam'iyyar PDP ne a baya-bayan nan, inda ake ganin rashin fahimtar juna ya gefta tsakanin gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike da shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Uche Secondus. Ko da a makon jiya ma dai sai da dakataccen shugaban jam'iyyar ta PDP ya garzaya wajen tsohon shugaban Najeriya Chief Olusegun Obasanjo, ziyarar da ake alakantawa da buƙatar ganin ya sa baki a takun sakar da ke faruwa tsakaninsa da gwamnan jihar ta Rivers. A 'yan kwanakin nan ma dai sai da kwamitin amintattun jam'iyyar da sauran jigajiganta suka yi wani zama inda suka takaita wa'adin shugaban jam'iyyar wajen yin babban taronta a watan Oktoba mai zuwa. Ko da dai ba jimawa tun a wancan kadami an jiyo yadda a nan Kano shugabancin jam'iyyar musamman ahalin Kwankwasawa suka nuna amincewarsu da dakataccen shugaban jam'iyyar na ƙasa Mr. Uche Secondus. To amma a wannan lokaci da ake tunkarar babban zaɓen 2023, ko yaya jam'iyyar ke kallon waɗancan ƙalubale? Honorable Bashir Sanata shine sakataren yada labaran jam'iyyar a nan Kano, ya amsa mana wannan tambaya.
Wasu suna ganin kamar idan har Uche Secondus ya wuce a matsayin shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa karo na biyu, to su buƙatarsu ba za ta biya ba. Hakan ya sa dole za su yi duk mai yiwuwa don ganin sun kai ƙeyarsa ƙasa a siyasance, kuma sun zo sun dasa ɗan takarar da zai zamanto in ya zama shugaban jam'iyya zai ba su haɗin kai, zai musu biyayya, zai taimaki takararsu. Amma abin da zaka duba a nan shine duk wannan rigimar da ake da takaddamar nan da ake yi, babu wani wanda ya fito da wani abu na gazawa ko cin amanar jam'iyya ko kuma wani hakki na 'yan jam'iyya da aka kamata a ce an ba su da za a ce shugaban jam'iyya ya yi habzi da wannan kuɗin ya cinye, ko kuma wata gazawa da a shugabanci zaka ce shugaba in ya mallaki wannan abun ya gaza karara. Duk babu irin wannan abun, kawai soki burutsu ne da kuma kiyayya da kuma cewar wani dama dole ba zai kaunace ka ba, siyasa muke yi. Amma har yanzu babu wani wanda yake da wani abu da zai yi kugu da shi da zai ce kai tsaye Prince Uche Secondus ya gaza sai ya sauka daga kan kujerar nan. Kuma zaɓarsa aka yi, yana da wa'adi, sai a bari idan tenuwarsa ta ƙare aka zo za a sake zaɓe, waɗanda suke son sa su kaɗa mai ƙuri'a, waɗanda ba sa son sa su zai su zaɓi wani ɗan takarar da ake ganin cewar shi zai iya. Amma ni ban ga amfanin kullum a zo a yi ta rigimar da babu ita ba, ba ta da amfani. Wannan sai ya sa wasu ma yi tunanin kamar ko sojojin haya ne gwamnatin APC take amfani da su don su kawo mana rabuwar kai a jam'iyyar mu ta PDP. Baya ga mutuni a nan matakin jihar Kano mun ɗauko gabarar cin zaɓe a jam'iyyar PDP a kakar zaɓe mai zuwa in Allah ya kai mu da rai da lafiya. Da za nake ganin cewar wannan wani faɗa ake yi wanda ba shi da hujja bare makama. Kullum kuma muna yin iyakacin yin mu, kuma jam'iyyar PDP reshen jihar Kano ƙarƙashin shugabancin Honorable Shehu Wada Sagagi, matsayar mu da dukkanin shugabanni shine muna tare da Prince Uche Secondus, wanda ko sati 2 da ya wuce ranar 11 ga watan August an kirawo taro na manema labarai wanda muka bayyana matsayarmu, kuma har yanzu akan wannan muke. Wani maganar an dakatar da shi a wata kotu a Cross River ko abin da ya kama da wannan duk ba zai sare mana gwiwa ba, siyasa muke yi.
Sakataren yaɗa labaran jam'iyyar PDP Kano kenan, Honorable Bashir Sanata. Sai dai kuma hasashen ana ganin baya rasa nasaba da yadda ake tunkarar babban zaɓen shekarar kai da halinka, wato ta 2023, wadda ake mata lakabi da ba a sanin maci tuwo wai har sai miya ta ƙare. Domin dai mafi yawan 'yan siyasar makance idan an yi saka zaɓen 2015 da kuma 2019, yanzu fa batu ake na mai kai wa al'umma da kuma jika makoshin 'yan jam'iyya waɗanda su ne masu jefa ƙuri'a a ranar zaɓe. To amma gabanin wannan lokaci rikicin manyan jam'iyyun ƙasar dai kan zama wata 'yar manuniya kan yadda wancan zaɓe zai gudana. Ko da dai teburin hangen dala ya yi taɓin alli da masani kan al'amuran gudanar da mulki na Jami'ar Bayero, wato Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa. Ko ina mahangar su game da waccan dambarwa?
To koyaya rikicin cikin gida yake a jam'iyya zai iya cutar da jam'iyyar, gwargwadon yadda jam'iyya ta iya warware matsalar a siyasance, gwargwadon yadda rikicin zai iya zame mata mafita ko kuma wato ƙarin ƙarfi, gwargwadon kuma yadda jam'iyya ta kasa warware matsala a siyasance, gwargwadon yadda matsalar za ta yi ta haifuwa. Kamar yanzu wannan matsalar ta shugabanci a PDP da har suka sake sai da kotu ta shiga ciki ta dakatar da shugabanci, koma baya ne ƙwarai da gaske, kuma wannan zai haifu ga wasu rikice-rikicen wanda in suka taru suka yawa za su iya cutar da jam'iyyar, shafi nasararta a zaɓe na gaba. Amma idan suka hanzarta suka daɗa ɗaukan matakan siyasa na warware rikicin, to zai iya zame musu maslaha. Abin da yake akwai dai shine al'adance idan jam'iyya tana so ta tsayi da ɗan takara daga wani yanki na Najeriya, to shugabancin ta yakan fito daga wani yankin ne. Saboda haka ya danganta ga me suke so su yi, wa suke so su tsayar, daga wani yanki suke so su tsayar. Amma in dai suna so su tsaida ɗan takara daga arewacin Najeriya ne, to wajibinsu ne su mai da gurbin Uche Secondus daga kudancin Najeriya. Idan kuma watakila suna so ne su tsaida ɗan takara daga kudancin Najeriya, shi yasa suka matsu Secondus ɗin ya sauka dan a naɗa wani daga arewa, shikenan sai su yi hakan. Kuma saboda me ya zamana suna fitar da bayanai da za su gamsar da 'yan jam'iyyarsu dalilin duk abin da suke so su yi.
Dakta Sa'idu Ahmad Dukawa kenan, manazarci kan al'amuran da suka shafi gudanar da mulkin ƙasa, kuma da yake hasashe ake na shekarar 2023, tuni aka bayyana cewa wasu hotuna sun zagaye sassan ƙasar da ke nuni da cewa mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo na nuna buƙatar gadon lamba ɗayan ƙasar a kakar zaɓen. Sai dai kuma a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun mataimakin shugaban Laolu Akande ya fitar, ta ce ofishin mataimakin shugaban ba shi da masaniyar waɗancan hotuna, kuma a yanzu ma ofishin bai kai ga yanke shawarar tsayawa takara ba tukunna. Sashen Hausa na BBC dai ya rawaito cewa kwanaki 2 da suka gabata ne dai wasu hotuna suka karaɗe biranen Kano da Abuja ɗauke da hoton Farfesa Yemi Osinbajo haɗe da na gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa da mataimakinsa. Hatta a nan kanan ma al'amuran siyasar jihar na ci gaba da ƙara nutsawa cikin wani yanayi, musamman a jam'iyyar APC da aka rawaito cewa wata mai kama da 'yar manuniyar magajin gwamna ta faru a tsakar gidan jam'iyyar. Sai dai kuma kafin mu yi nisa cikin wancan batu, bari mu fara da leƙawa ƙaramar hukumar Gwale, inda Hajiya Halima Iliyasu Mandawari ta shigo da yaba wa wakilin yankin a zauren majalisar ƙasa, musamman wajen ƙoƙarin samar da ayyukan ci gaba ga al'ummar yankin.
Shi yasa mu ma a Gwale Kali ike mana abubuwan alheri. A kwanan nan ya daɗa naɗa SASA da SSA a ƙaramar hukumar Gwale, ya ɗauko mutumin arziki Naziru ya sayyadi, ya rabauta shi da lintsime mai kujera. To duk abin da aka yi wa Naziru ya sayyadi, Naziru ya cancanta. Saboda haka na zo na gode wa Khalid sakamakon ayyukan alherin da Khalid ike yi. Ko da yake mu dama Gwale uwar mu ɗaya uban mu ɗaya, yan jam'iyyar mu din rainan ɗan sarki jikan sarki ne, ya sa su a turba arziki. Kai ciyaman ɗin mu kashe kwabo, shi ma ya sa su a turba arziki. Saboda haka Khalid ishaɗi su da su ciyaman ko Isiyaku Muloniya da su Sani ɗan Zara, duk an haɗa an haɗe kai ana ci da ƙaramar hukumar Gwale gaba.
Wannan sai a ce buƙatar kai ce, ina ga buƙatar su kuma al'umma.
To ba gashi ina gaya maku ka ba, ai Jagora ƙwaya ɗaya ne, ai shi so ike a haɗa kai ƙarfi da ƙarfe. Wayannan shugabanni namu na ƙaramar hukumar Gwale, da taimakon Allah da taimakon su da haɗin kai da suka kawo shine muke cin nasara ayyukan alherin da Kale Ishaq Disu ike.
Duk da ƙalubalantar da ake cewa ba sa gudanar da ayyuka a gurare daban-daban.
To mu dai ba dai a Gwale ba, ward 10 muke da ita a Gwale, babu inda Kale Ishaq Disu bai yi aiki ba.
Kamar kina so ki ga mai sauraro babu matsala kina karamar hukumar Gwale.
Babu matsala a ƙaramar hukumar Gwale, ba ƙaramar hukumar da za ka a cikin jihar Kano a halin yanzu kaga ana walwala. Daga ƙaramar hukumar Gwale sai Kumbotso gurin Hassan Garban ƙauye Farawa, domin shi ma dole a jinjina masa.
Wala Allah sai a ce kin je buƙatar ki ta biya ne a waɗannan guraren guda biyu.
Ai ba maganan buƙata, ni fa 'yar Gwale ce, Kumbotso kuma makociyar mu ce ta Gwale, saboda haka duk abin da ake a Kumbotso idan mu yana kai, kuma haka duk abin da ake yi a Gwale sai dai mu gode wa Kale Ishaq Disu, ya san darajar 'yan jam'iyya, ga mutuntawa ga karamtawa. Ba za ka taɓa buga Kale Disu waya bai ɗauka ba, ba za ka taɓa zuwa da ƙorafi bai amsa ƙorafinka ba.
Sai dai kuma yayin da Halima Iliyasu Mandawari ke wancan yabo, shi kuwa Muzammili Ibrahim Lole na ganin baikin wancan wakilci, musamman kan batun rashin sauke nauyin al'ummar ƙaramar hukumar Gwale.
Dan majalisar tare ina tabbatar ma cewa babu wani abu da ya ƙaramar hukumar Gwale. Akwai aikace aikace a unguwa ta Jayan Makera, ni ban gani ba. Tuntube aiki ana fasa ƙafa, kuma ya san da wannan hanya. Muke tunasar da shi sakatarori bana maza uban na gaya ma na ƙaramar hukumar Gwale da har kuɗin mai an basu akan za a basu babur ba a basu ba.
Daman sun ce maganganun da kai a baya ma basu ji daɗin su ba, saboda ga ayyuka ana yi baka faɗa ba.
Ai shine na gaya ma ba wani aiki yanzu ban na gaya ma yau fa mai turaren nan fa ina tabbatar ma cewa ɗaurin auren sa fa za a yi. Abba Kabir Yusuf Excellency shi zai fito yana gayyata duk al'umma, kai ji ana sanarwa, yana gayyata al'umma ƙaramar hukumar Gwale da al'umma jihar Kano su zo a je ɗaurin auren mai turare. Abin da nake so in gaya ma, ƙarfe 11 za a yi ɗaurin auren nan ranar Asabar. Za mu yi gagarumin taro da za mu haɗu, za mu raka Excellency da Alhaji Isa Waye, za mu raka Excellency a je wannan ɗaurin aure ne mai turare nan Tal'udu. Za a yi gagarumin taro, muna gayyata dukkan al'umma ƙaramar hukumar Gwale a madadin ƙungiyar uwa ɗaya uba ɗaya na Alhaji Isa Wise. Irin su mutanen kirki wanda suke taimakon al'umma, wanda suke tiritiri da al'umma. Yau ina so in gaya ma fa Excellency ne da kansa zai zo, za a yi gagarumin taransa. Shi kuma ƙungiyar uwa ɗaya uba ta Alhaji Isa Wise ya ce za a yi gagarumin taron Excellency a je a raka shi gurin ɗaurin aure.
Duk abin da ake cewa babu jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Gwale, kuma ka zo kana cewa wai a fito a tari ɗan takara.
La kaji ka, ai ina so in tabbatar ma cewa ƙaramar hukumar Gwale ita ce wacce ake jam'iyyar PDP ake kwankwasiya. Ƙaramar hukumar Gwale ta jam'iyyar PDP ta ai sa muke gayawa wa'annan mutanen cewar sun gaza yi wa al'ummar ƙaramar hukumar Gwale komai, kai musamman ɗan majalisar nan na tarayya da ba wani abu da yake kawo a ƙaramar hukumar Gwale, babu wani kuduri. An ce kuduri, to aikin ka ka kuduri, to ina kudirin ike? Yau mutanen da suke in dai bayan Allah ne kai, idan mutum yi abin arziki sai mun faɗa. Ya kamata ba su mulki su daina alƙawarin abin da suka san ba za su iya ba.
Muzammilu Ibrahim Lole kenan a jam'iyyar PDP. Batun tallan gwanayen dai tun a yanzu wasu yankunan za a iya cewa sun fara ƙirga riba ko kuma akasin haka a zaurukan wakilci. Sai dai a ƙaramar hukumar Kumbotso ɗan na Audu gidan shanu ya shigo da yin hasashen wanda ke ganin zai fiddo su daga halin da yankin ya shiga.
Wanda yanzu siyasa fa ta koma hannun matasa. A wannan gabar nake kira ga shi kansa masu ruwa da tsaki na ƙaramar hukumar Kumbotso, ya kamata a ce 2023 mu sa wannan matashin a gaba, Honorable Bashir Nuhu Magaji Gadama, mu sa shi a gaba ya zo ya mana majalisar jiha a ƙaramar hukumar Kumbotso. Duba da a ƙaramar hukumar Kumbotso ba mu da wani wakilci na jiha, ba mu da wani wakili, dan in ma muna da shi ba mu san shi ba, sakamakon babu wani abu da yake hidimta wa 'yan ƙaramar hukumar Kumbotso.
Sai a ce fa an ga rawar da matasa suka taka musamman a yankin ƙaramar hukumar Kumbotso a waccan majalisa.
Shi isa ai muke kira akan matasa su fito su yunkura su zo su nemi wannan kujerar. Wannan bawan Allah kiraye kiraye muke mai a ƙaramar hukumar Kumbotso, Honorable Bashir Nuhu Magaji Gadama ya fito ya mana takarar majalisar jiha, sakamakon mun yi sikirinin mun duba mun auna a cikin matasa babu wanda zai fitar da a'i da karogo ya fitar da kitse da kawuta sama da mai girma Honorable Bashir Nuhu Magaji Gadama. Duba da yanayin yadda muke ta kiraye kiraye kungiyoyi na mata da ƙungiyoyin mu na matasa yan gwagwarmaya, a wannan gabar ne muke kira a kansa, ya zama lalle ka fito ka amsa wannan kiraye kiraye domin alkhairi ne.
Muƙaddara cewa shi wannan bawan Allah ya karɓi wannan koke naku, wani irin tanadi zai wa al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso wajen ganin cewa ya fitar da su kunya?
Bai da wata kujera, amma a haka ina tabbatar maka idan ka shiga ƙaramar hukumar Kumbotso zaka ji kungiyoyi na mata, na zawara, da kungiyoyi na matasa, da kungiyoyi na dattijai a ƙaramar hukumar Kumbotso. Wannan dan tahalikin shine taimakon al'umma, shine taimakon marayu. Kaga a wannan gabar ne muke kira a kansa, muna da yakinin in Allah da idan ya karɓi majalisar jiha a ƙaramar hukumar Kumbotso a matsayinsa na matashi wanda ya san ciwon matasa, ina tabbatar ma cewa za a zo za a ƙara haɗuwa da shi, za a tsabtace siyasa ƙaramar hukumar Kumbotso.
Dan na Audu gidan shanu kenan, ɗan siyasa a yankin ƙaramar hukumar Kumbotso.
To amma wancan gaba ta magajin buzun gwamna a kakar kai da halinka, matashi Musubahu Ciranci ne ya shigo da fayyace nagartar nasa gwanin Sanata Barau Jibril tare da fatan kasancewarsa magajin gwamna Ganduje.
Bisa yanda suka karɓi tafiyar bawan Allah nan Barau, ake ta fatan alheri a ko'ina. Duk inda ka sani jama'a mutane Barau ake cewa. Saboda haka wannan tafiya ce daga Allah, babu mai iya mata, tafiya ce ikon Allah, in rana ta fito tafin hannu baya ka kare ta.
Amma ba taɓa jin mai girma gwamnan ya ce ga wanda yake ba, sai ku zo ku nemi ku shafa masa kashin kaji.
To yanzu mai girma gwamna da hankalinsa, kuma ina jan hankalin mai girma gwamna kamar inda yake fahimtar maganganun ana yin ta. Ɗorewar jam'iyyar nan lami lafiya shine idan an zo tsarin shugabanci a yi hankali da irin su kantoma, kada a zo a ɗora shugabancin da zai zo ya watsa tafiyan ma gaba ɗayanta.
Amma ba taɓa jin yayan jam'iyyar APC suna cewa wancan shugabanci na jam'iyya ya gaza ba.
A'a, to ai akwai layin da suke so a ci zaɓe, akwai kuma layin da a tsaye da sahihin mutum. Mu ba za mu yadda mu zo mu wahala a jam'iyya ta ƙare mu ci zaɓe a karɓiya ba wata ba. Yasa duk inda ka sani a jihar Kano babu ɗan takara da ya kai Barau ƙarfi a zukatan mutane, domin shine mai taimakon jama'a birni da ƙauye. Kuma lallai ina ƙara jan hankalin shugabannin jam'iyya na jihar Kano da dattawan jihar Kano a yi taka tsantsan fa gurin fi da ɗan takara.
A wai ana cewa shi ma wancan tsarin ya cancanta a bashi wannan takara, kuma kuna faɗi wai da wa mai sauraro zai dani.
Ni fa abin da na ce shine mai girma gwamna da shugabannin jam'iyyar APC kamar yadda aka faɗa, ai hankali.
Matashi Musubahu Ciranci kenan daga jam'iyyar APC. Shi ma dai Musubahu Basko cewa yake yanayin yadda al'umma ke nuna goyon baya ga Sanata Barau Jibril ya sanya suke ganin kamata ya yi jam'iyyar APC ta sanya shi a gaba a zaɓen 2023.
Gaba ɗaya guri ya hargitse da magana sai Maliya sai Maliya, wannan ne yake sawa muke ce muku tafiyar Maliya ikon Allah ba wani abu ba ne ba, wannan shine ikon Allah.
Abinda an ce an jiyo kishin kishin cewa ma ba shi za a nuna matsayin ɗan takara ba.
Ai da mun ba mu ce muna nema a wajen kowa ba, a wajen Allah Barau Maliya yake neman wannan takara. Ka bar ne mika saƙon godiya ta ga mai girma gwamna da sarakuna da hakimai da ciyamomi na ƙananan hukumomi 44, yadda gurin nan aka yi dandazo babu sunan wanda ake ambata irin Barau Jibrin Maliya. Kano ta ɗau saiti, Kano ta ɗau hanya, jihar Kano babu wanda ya cancanta da ita irin Barau Jibrin Maliya da izinin Allah.
Duk waɗannan ƙalubalen da ke gabansa, musamman da aka ce ga irin su kwamishinan ƙananan hukumomi, irin su mataimakin gwamna, sai ka zo ka dinga cewa wai Barau shine ɗan takara.
Ka bar irin mutanen da aka hana, kai baka yi alheri ba, ka ki ka yi alheri, wayannan ba maganar su muke yi ba, muna maganar mutum wanda ya cancanta da mu'amala da kyauta da tausayi da imani, babu kamar Barau Jibrin Maliya a takarar jihar Kano.
Me da za a ce babu kamar sa?
Ka duba ka gani fa, gwamna ne a Kano ta Arewa wanda yanzu ya shigo Kano Central, ya shiga Kano ta Kudu ma, shine muke masa fatan idan Allah ya kai mu kakar 2023 babu wanda ya cancanta ya zama gwamnan jihar Kano irin Barau Jibrin Maliya. Kai ka saka alkhairi ga alkhairi ba, babu wanda yake alkhairi sama da Barau Jibrin Maliya.
Ya zai da ƙalubalen da ake kalubalantarsa musamman a yankin Kano ta Arewa?
Duk wanda ka ji ya kalubalanci Barau Jibrin Maliya to dan hasada ne shi, kuma dan hasada ba za ka hana shi yayi ba. Ka duba ka ga rundunar faɗuwa zaɓe, in ba su kake nufi ba kake nufi? Irin su wannan kwamishinan ƙananan hukumomin, irin su wannan shugaban kantomar riko dan karamar hukumar Gwale, su ne dai kake magana. Kuma wannan rundunar faɗuwa zaɓe, kamar yadda muka yi bayani a baya, su suka jawo mai girma gwamna in conclusion, a yanzu ma su ne. Kai ka zauna lafiya fa, ka ba da Barau Jibrin ɗan takara a jihar Kano, shine zaman lafiyan jihar Kano.
Musubahu Basko matashi daga siyasar gidan Sanata Barau Jibril. To sai dai a ƙaramar hukumar Tarauni, Alfazazi unguwa uku ne ke bayyana cimma matsaya ta siyasa tsakanin Honorable Hafizu Ibrahim Kawu da kuma Muhammad Sani Dimus, tare da faɗin babu sauran saɓani tsakani.
Da ya kawo sulhu tsakanin Hafizu Kawu Ibrahim da Alai Sani Dimus. Alhamdulillahi, shugaban Koka Alai Tallame unguwa na karamar hukumar Tarauni ya nuna shi dattijo ne, ya jajirce, ya zaunar da Hafizu Kawu Ibrahim tare da Sani Dimus, an kawo sulhu tsakanin su kamar yadda Abu PA shi ma kansa ya sa baki aka samu wannan sulhu. Ina kira da yan midiya yan uwanmu, in saɓani ya samu tsakanin mai gida da yaransa, ya kamata ku zama masu sulhu a juna, ba ku zama masu ƙara azauta ba, domin an ce al-sulhu kaira. Kuma a koda yaushe ina ba da misali da mai girma tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau, sabon sanata na Kano Santar, a lokacin da ya mulke ci a shekara 8 ba abin da yake jin daɗin sa in ya tana yake tawassali da yake ce Allah Ubangiji ya sa ya zame masa shine hanyar shiga aljannarsa, sai sulhun da yi tsakanin mahaifi da ɗansa.
A ina kai sulhun na karamar hukumar Tarauni?
An yi sulhu ne a wajen.
Alai Talle Mai Unguwa a fadarsa ta Saddaunar Tarauni.
Me wannan sulhun yake nuna wa su kansu al'ummar karamar hukumar?
Abin da yake nunawa, yanzu an zama uwa ɗaya uba ɗaya.
Alfazazi Unguwa Uku daga jam'iyyar APC. To amma da yake matasa su ne kashin bayan ci gaban haɓakar siyasar wannan lokaci, matashi Usman Sagir Yarima ya shigo ne da abin ba'asin makomar matasan da suka tura mota a gwamnatance kuma take shirin bule su da hayaki.
Kira na zo yi da gwamnati da shi Murtala Gwarma SA na gwamna. Waɗannan yara kannanmu da abokananmu da aka ɗiba aka yi amfani da su aka samu nasarar gwamnati. Yau yaran nan kowa ya kwana ya tashi a jihar Kano ya san da sannu a hankali rigingimun daba suna neman dawowa, saboda ba a nema musu makoma ba. An samu abin da aka samu, an musu alkawari, amma a sannu a hankali yanzu kuma ta ba a yi musu ba, yanzu kuma lokacin siyasa ya to ana neman yaran nan a ƙara amfani da su. Mu a matsayin mu na matasa masu kishin jihar Kano da zaman lafiyar jihar Kano.
Amma misali a ce gwamnati bata sama musu makoma ba, duba da aikace-aikacen da take barwa matasa, empowerment da sauransu da ake yi.
Al'ummar jihar Kano shaida ne, tallafi ba irin wanda ba ba hakan titi an ba an ɗibi masu sai da ruwa da kasa kai akan titi an tallafa musu. Kowa ya sani ba a taɓa taron mafarauta a Kano ko 'yan banga a Kano da suna a nema musu makoma ba.
Ana ganin matasan kamar an ba su irin waɗancan farming ko rumfuna ko wani abu, sayarwa suke zuwa su je su. Anya ba zai zama laifin matasan bane
Ai sai idan ma an yi, mu a Kano ba mu taɓa ganin wannan gwamnatin tun daga tsayuwarta ba ta tara wasu yara da sunan 'yan banga, kamar inda mai ba gwamna shawara, mai kwamishinan addini na jihar Kano ya kira kafin a rantsar da wannan gwamnatin, ya ce ba za su manta da abin da 'yan banga suka yi musu. Muka je muka samu Ali Babu SA na gwamna, ya ce da ya tafi gwamna zai gaya mu za su nemo yaran nan makoma, har yanzu mun kasa ganin makoma.
Matashi Sagir Usman Yarima kenan, ɗan gwagwarmaya a nan Kano, kuma da yake batu ake na masu hasashen abin da kaje ya zo, shi ma Aminu Umar Sheka, shugaban ƙungiyar masana tattalin arziki musulmai, shigowa ya yi da taza da tsifa kan batun yawan ciwo basuka da gwamnatin tarayya ke yi, tare da sanya su a matsayin cikon gibi a kunshin kasafin kuɗin ƙasa.
So wannan abu ne wanda za ka ga cewar gwamnatin tarayya ba ta da wani fasali wanda ta ɗauka da za ta iya gane cewar kafin ma kasafin kuɗi akwai wasu abubuwa da ake bukata a yi, ba ma magana ciwo bashi ake magana yi.
Gwamnatin tarayya ita da kanta take cewa ga irin tsare-tsaren da za ta yi wanda yake tilasta mata ta ciwo irin waɗannan bashi.
To yanzu hukumomin da suke tara mata kuɗi duk sun gaza kenan. Kullum za ka ji cewar yau custom ga abin da suka tara wa gwamnatin tarayya, yau za ka ji cewar Inland Revenue ga abin da suka tara wa gwamnatin tarayya. So amma duk waɗannan kuɗaɗen da gwamnati ke karɓa daga waɗannan hukumomi nata duk sun tashi a banza a wofi kenan.
Wannan lokacin da muke ciki, gwamnatin tarayya ta ce waɗannan hukumomi da suke tara mata kuɗi sun yi ƙasa, kaga dole ta nemi wani mafita.
To yanzu kana nufin cewar gwamnati ta san me za ta kai majalisa a matsayin kasafin kuɗi?
Wannan hasashe ne ai.
To hasashe ne, amma ai sai ta duba ta gani kuɗin da za ta ciyo kimanin naira tiriliyan 5 da wani abu, kasafin kuɗin nawa za ta yi idan har ta karɓo bashin kimanin naira tiriliyan 5?
Kamar ku ba kwa goyon bayan irin wannan ciwo bashin da gwamnatin tarayya take a gudanarwa da al'umma aiki.
To kusan yanzu ka duba ka gani hukumomin da suke tara gwamnatin kuɗi ma yanzu misali ka duba ita kanta airport tana cikin kasuwa, ita kanta NNPC tana cikin wani mawuyacin hali, ba lalle bane a ce ta ci gaba da zama a cikin gwamnati. So in ka duba ka gani hukumomin ma da suke tara gwamnatin kuɗi ƙoƙari take ta sayar da su, ta ina za a biya kuɗin a yanzu?
Bahaushe yana cewa fa mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo, ko da ta sai da irin waɗannan guraren watakila akwai wata hanya da ta samu kuɗi.
Ina nuna ma babu wata hanya da gwamnati za ta samu kuɗi, inda gwamnati take samun kuɗin ma tana ƙoƙarin ta sayar da su. To wannan wacce gwamnati muke ciki? Gwamnati ba ta da fasalin da za ta iya tsarawa 'yan ƙasa hanyar da za su ji daɗi.
Comrade Aminu Umar Sheka kenan, guda cikin masana tattalin arzikin ƙasa.
Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Baki ɗaya kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abdulkadir Yusuf Gwarzo, sai jagora kuma shugaban sashen al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Jayan da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.